الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa ma wannan center mai albarka ga Islamic Center domin wazuzzuka da aka shirya na goron sallah. Yau insha Allah za mu yi zama na huɗu a wannan center ɗin a yau 10 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shekara 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan 5 2021, wanda muke tare da babban malaminmu Dr. Bashir Imam, wanda lecturer ne a nan FCE, Federal College of Education Yola, wanda kuma shine HOD na Islamic Studies a wannan kwaleji din, wanda kuma malam ya yi digiri na shi na farko da na biyu da na uku dukansu a Madina. To malam ya ce dakata. To Allah ya saka da alkhairi. Baran ba ta lokaci ba, bari miƙa malam. Ya ce baya jira wani protocols, bari bashi ya ba mu tsaraban da ya kawo mana. Allah ya sa albarka. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan cibiya ta Agga. Ina roƙon Allah Maɗaukaki Sarki da ya azurta mu da ikhlasi, ya yi mana jagora a cikin al'amuranmu. Allah ya sa albarka a cikin waɗanda suke gudanar da wannan cibiya. Karatuttuka da ake yi, Allah ya sa su zama su ne sanadin tsiranmu gobe kiyama, wanda kuma ya zama sanadin samar da wannan cibiya, Ubangiji Allah Maɗaukaki Sarki ya sakanya masa da alkhairi. Maudu'i da 'yan uwa suka yi tunani mu tattauna a kai a wannan yammaci shine riko da Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan muka dubi wannan maudu'i, la'alla muna iya kasa shi zuwa gida huɗu a taƙaice, la'akari da lokaci da yake gabanmu. Alƙur'ani da sunna, menene su? Me Alƙur'ani, me sunna? Me ake nufi da yin riko da su? Yaya ake yin riko da Alƙur'ani? Yaya ake riko da sunna? Me tasirin yin riko da su a rayuwar musulmi da kuma al'umma gaba ɗaya? Me illar watsi da waɗannan maɓuɓɓuga guda biyu na Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam? Tasirinsa akan rayuwar mutum da kuma al'umma gaba ɗayanta. Sa'annan daga ƙarshe, wace kira ya kamata mu yi wa kawunanmu saboda dawowa zuwa ga bin wannan maɓuɓɓuga guda biyu, Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam? Na farko dai, shi Alƙur'ani kalmar Allah ce, wahayi ne wanda Allah ya aikowa manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo na ƙarshe. Wahayi ne wanda Igiyar Allah ne. Duk wanda ya riko da shi, haƙiƙa ya riƙe dahir. Wanda ko ya yi watsi da shi, haƙiƙa ya yi ɓatan da babu wanda zai sake dawo da shi kan hanya sai ya dawo kan turba. Duk wanda ya hukunci da wannan littafin ya yi adalci. Duk wanda ya kafa hujja da shi ya yi gaskiya. Duk wanda ya aiki da shi kuma ba zai ɓata ba. Wanda ya kira zuwa gare shi kuma ya yi kira zuwa ga hanya madaidaiciya. Duk wanda ya nemi shiriya ba ta ƙur'ani ba, haƙiƙa ya ɓata. Duk wanda yake tsammanin cewa akwai wata ɗaukaka in ba ta hanyar ƙur'ani ba, to zai ƙasƙanta. Littafi ne wanda al'ajabinsa baya ƙarewa. Har aljani da suka ji shi suka ce inna sami'ina ƙur'anan ajaban. Haƙiƙa mun ji alƙur'ani wani abin karantawa mai ban al'ajabi. Ya haji ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga daidai. Aljani ma da suka ji shi suka ce fa'amanna bihi, ba yadda suka iya, saboda alƙur'ani yana tattara zukatan mutum lokaci guda. Fa'amanna bihi, kawai muka ji ba mu da wani zaɓi sai dai mu yi imani da ƙur'ani. Sau nawa suka ji? A labari dai sau ɗaya, sami'ina ƙur'anan ajaban. Wannan ji na alƙur'ani mai girma haka ya kamata ya zama ga mumini. Duk lokacin da ya ji ƙur'ani zai ji zuciyarsa za ta raurawa, hankalinsa zai dawo jikinsa. Saboda duk inda kaga jama'a suke rarrabe, to sun sake Allah ne. Babu abin da zai haɗa zukata in banda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da hikimarsa, Ubangiji ya ce inda an bar masa da dabararsa ba zai iya haɗa zukata ba. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. In mutane biyu suka haɗu kaga suna saɓani, matuƙar Allah suke so, to ba za su yi saɓani ba sai sun haɗu. Imam Qatada yake cewa majtama'a qaumun ala amrin wa hum yuriduna wajha Allah illa huɗu ila arshadil amrayn. Duk lokacin da mutane da suke saɓani suka haɗu, matuƙar Allah ne a ransu, to sai Allah ya shiryar da su zuwa ga hanya madaidaiciya. Amma sharadi guda ɗaya, ya zama Allah ne a ranmu. Wannan shine Alƙur'ani mai girma a taƙaice. Sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam dan uwan shi Alƙur'anin ne, shi ma wahayi ne. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. Shi kansa sunnonin manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah, saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai kirkiran wani abu daga kansa sai dai in Allah ya masa wahayi. Da haka ya zo a cikin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inni qad utitu alquran wa mithluhu ma. Haƙiƙa an bani qur'ani da wani abu kwatankwacinsa ko makamancinsa, shine sunna. Ita sunna alakanta da ƙur'ani Uku ne. Alaƙar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani mai girma yana da alaƙa da shi ta hanyoyi ɗayan uku. Ko dai abin da yake cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafi abin da yake ƙur'ani. Misali, hukunci ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma ya kuma zo a cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukaki sarki ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus sala wa ita'iz zaka. Abin da yake cikin sunna ya karfafi abin da yake na Qur'ani wajen umurni da sallah da ba da zakka. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Jibril ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, qala akhbirni anil iman, qala al iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. أركان الإيمان أتن القرآن mai girma ya zo a cikin sunna arkanul iman. Wannan wani nau'i ne dangantakar Qur'ani da sunna, karfafan juna. Alaƙa ta biyu ita ce alaƙan bayani, bayyana abin da yake dunkule a cikin Alƙur'ani mai girma. Ita sunna ta zo ta warware ta bayyana. Allah maɗaukaki sarki ce wa aqimus sala, amma bai bayyana yadda za a yi sallan ba. Ku tsayi da sallah, ya za a yi sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ya bayyana mana a aikace. Shine Allah maɗaukaki sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Mun saukar maka da Alƙur'ani mai girma da kuma sunna don ka bayyana musu abin da yake dunkule a Alƙur'ani. Da haka galibin ibada da mu'amala sun zo a Alƙur'ani mai girma a dunkule, sunna ita ta warware su, ta fayyace su. Allah Maɗaukaki sarki ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ɓarawo da ɓarauniya a yanka hannunsu, amma bai ce ina za a yanka ba, bai yi mana bayanin nawa in aka sata za a yanka hannu ba. Wannan sunna ce ta zo ta yi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la qata illa fi rubu'i dinar, ba a yanke hannu sai abin an yi satan abin da yake kwatankwacin wato rubu dinar, kwatan dinari. Kaga wannan sunna ce ta fayyace. Sannan annabi ya yanka daidai kawai a wuyan hannu da ya yanke hannun barawo. Ƙur'ani kuma ya ce a yanke hannu, hannu a larabci kuma daga kafaɗa, daga hamata har zuwa kan yatsa, duk hannu ne. Sunna ta zo ta iyakance inda za a yanke, ta kuma yi bayanin nawa za in aka sata za a yanka. Kaga alaƙa ta bayyana juna, alaƙa ta bayani. Wancan alaƙa ta farko alaƙa ta ƙarfafan juna, wannan na biyu kuma alaƙa ce ta bayyana wato abin da yake dunkule a ƙur'ani. Alaƙa ta uku ta Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ita ce alaƙar yin ƙari akan abin da ƙur'ani ya kawo na hukunce-hukunce. Ta yi Alƙur'ani mai girma ya kawo wasu hukunce-hukunce, amma ya zama ba a wato tattara gaba ɗayan hukunce-hukuncen ba, ko dai a faɗi mafi yawanci sai a tsaye iyanan shauran, sai sunna sai ta zo ta ƙara. Misali, Alƙur'ani mai girma ya yi bayani dangane da irin mata da suka haramta ga namiji ya aura, sawa'un haramci na abada ko kuma haramci na takaitaccen lokaci. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum har zuwa ƙarshe, wal muhsanatu minan nisa.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum wala tankihul mushrikati. Duk waɗannan bayanai ne na waɗanda suka haramta a aura. Sunna ta zo ta yi ƙari a kai, ta ce la tunkahul mar'a ala ammatiha aw ala khalatiha. Ba za a auri mace tare da yafendonta ko tare da gwaggonta a lokaci guda ba, a ƙarƙashin miji ɗaya ba. Wannan haramci a cikin sunna ya zo. Hakanan hurrimat alaikum almaita waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqa wal malquza wal mutaraddiya. Nau'uka na abubuwan da aka haramta ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo wasu hukunce-hukunce ƙari akan abin da Ƙur'ani ya kawo. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli dhi nabin min as-siba wa kulli dhi makhlabin min at-tayr. Annabi yayi hani dangane da duk wata dabba mai fika ko kuma duk wani tsuntsu wanda yake da farata yana farauta. Wannan ƙari ne akan hukunce-hukuncen Alƙur'ani mai girma. Waɗannan abubuwa guda uku ko nau'uka na alaƙan Ƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam su ne alaƙan Alƙur'ani da sunna, ta yadda ko ta ina ka bi za ka samu babu yadda za ka rabe Ƙur'ani daga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, ya ja kunnen mutane cewa ala yushiku rajulun shab'an ala arikatihi yaqulu alaykum bihadha alkitab fama wajadtum fihi min alhalal fa'ahilluhu wama wajadtum fihi min alharam faharrimuhu. A wani lafazin Annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa inna ma harrama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam kama harrama Allah. Annabi yace da sannu wani lokacin zai zo ka samu wani ƙosashe yana kishingide akan gadansa ya ce to ku riƙe ƙur'ani kawai, ba ruwanku da wani abu banda ƙur'ani, abinda kuka gani na halalci a ciki ku halatta, abinda kuka gani haramci a ciki ku haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma daidai yake da abinda Allah ya haramta, babu bambanci. Kar mutum ya zo ya ce maka to ai a ƙur'ani ka kawo mini hujja a ƙur'ani, ka ce masa Annabi ya ce kaza, malam kawo mini hujja ƙur'ani kam, ai hadisi akwai wanda yake akwai saɓani, ka kawo mini ƙur'ani shine wanda ba mu yi saɓani da kai akai ba. Wannan jahili ne, wow, bai san menene shari'a ba, bai san menene shari'a ba. Akwai abun da sunna ne ya kawo yayi bayani, in ka koma cikin Alƙur'ani mai girma ba za ka same shi ba, ba za ka same shi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka kafa hujja wa khawarijawa dangane da adadin raka'o'in sallah. Kuka ce Alƙur'ani mai girma, to ku nuna mana inda aka ce a yi sallah raka'a 4 a zahar ko la'asar ko raka'a 3 magariba ko isha. ‘Yan uwa musulmi, waɗannan su ne maɓuɓɓuga guda biyu waɗanda babu yadda za ka yi a matsayinka na musulmi ka wadatu da su. Dole ka yi da su, dole suna tare da kai a duk inda kake. Tsira da kuɓuta da rabauta a rayuwa ya dogara ne da riko da kai da waɗannan maɓuɓɓuga guda biyu. Riko da Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam kuma baya buƙatan wani wato sai ka je kayi kana da wasu abubuwa waɗanda sai ka same su kafin ka iya yin koyi da su. A'a, Umurni ne ko hani? Abinda aka ce a yi a yi. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fantahu. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, ku yi riko da shi. Abinda ya hane ku kuma ku hannu. Shikenan. Yaya rikon zai kasance? Ka aikata abinda aka umurce ka gwargwadon ikonka, gwargwadon iya iyawanka. Ba a ce ka yi wa ka yi fiye da yadda aka buƙaci ka yi ba, ko fiye da yadda za ka iya ba. Misali, kana da larura da ba za ta iya baka daman ka yi sallah a tsaye ba, sai ka tilasta a kanka ka ce dole kai sai a tsaye za ka yi. Shari'a ba ta buƙatan wannan daga gare ka. Saboda hadisin Imran ibn Hussein, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan. Kai sallah a tsaye, idan ka kasa kai a zaune. Kai ba za ka iya yin sa a tsaye ba, sai ka matsawa kanka kace sai ka yi a tsaye, sai ka faɗi. Shari'a bata umurce ka da kai abin da ba za ka iya ba. Misali, kana da larura da za ta hana ka yin azumi. In kai azumi kana wahala, matuƙar wahala. Wani lokacin in kai kwana ɗaya, biyu, uku sai an kai an ƙara maka ruwa. Waye buƙace ka? Allah bai buƙatan kai wahala a wannan. Yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah yana nufin ku da sauƙi, bai buƙatan wahala daga gare ku. Wahala ba ibada bace. Ka nemo wahala ta hanyar ibada ba ibada bace. Amma in kana aiwatar da abin da shari'a ta buƙace ka kai, wahala ta same ka, to wannan sai ka yi haƙuri. Amma ka je ka nemo wahala wai don ladan ka yayi yawa, wannan ba shari'a bace, ba shari'a bace. Hadisin Abu Isra'il, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a tsaye a rana, baya magana, yana azumi, ba zai shiga inuwa kuma ba. A rana yayi bakance zai tsaya. Annabi ya gan shi ya ce, ma balu hada, me matsalar wannan kuma? Aka ce bakance yayi, nazar yayi bakance ne ya tsaya a rana ba zai shiga inuwa ba, kuma ba zai yi magana da kowa ba, kuma ba zai zauna ba, kuma ya yi azumi har rana ta faɗi. Kun fahimta? Annabi ya ce masa, muruhu falyajlis wal yastadhil wal yatakallam wal yutimma sawmahu. Ko umurce shi ya shiga inuwa, saboda tsayuwa a rana ba ibada bace. Wahalar da kai mutum ya ƙaƙalo wahala ba hanyar lada bace, ba ibada bace. Annabi ya ce ku ce masa ya zauna, ya shiga inuwa, ya yi magana, amma ya cika azuminsa. Azumin kawai ita shine ibada. Ya yi azumin ya cika, sauran duk shirme ne, ba ibada ba ne. Saboda haka wajen aiwatar da umarnin Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ka yi shi gwargwadon ikonka. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u. Wannan shine skeli. Ka bi umarnin Allah, ka ji tsoronsa iya iyawanka, sannan ka riƙa saurare. In aka faɗa a yi, a yi. In aka ce ka yi, ka yi, ka yi biyayya. Ka saurara, ka yi biyayya. Amma in za ka aiwatar, Ka yi shi iya iyawanka, kar ka gaza yadda za ka iya, ka ce wannan shine iya abin da za ka yi. A'a, ka yi iya iyawanka. Ubangiji ya san cewa ba za ka iya wuce hakan ba, amma in ka yi ƙasa da abin da za ka iya, Allah ya san ka iya fiye da haka amma ka ƙi. Allah ba za ka masa dabara ba, ba za ka masa dabara ba. Yawanci mu'amalarmu da Ubangiji yadda mu'amalarmu take da yara ƙanana in muka ba su alawa. Yaro ne yanzu za ka ba shi ₦10 ko ka ɗauki sweet a aljihu ka ba shi, sai ka ce ka bani mana sammin, sai ce a'a ba zan baka ba. Kai ka bashi yanzu ba, sai ka sake mai ka ce sammin mana bani, zai ce ba zai baka ba. Haka muke da mahaliccinmu yawancinmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absar wal af'ida. Allah ya fito da mu zuwa duniyan nan, ba mu san komai ba, ba ma iya kanmu katabus, amma Allah cikin rahamarsa ya yi mana ji, ya yi mana gani, ya yi mana hankali don mu kasance cikin masu godiya. Mun gode yadda ya dace, mun gode yadda za mu iya, iya iyawanmu kenan, ba za mu iya wucewa haka ba. Allah ya san cewa za ka iya taimaka maƙocinka, ya san za ka iya taimaka maƙocinka, amma gaba ɗaya ba ka yi ba. Ya san za ka iya yi wa iyayenka fiye da yadda ka yi ɗin nan, amma ba ka yi ba. Ya san za ka iya gabatar da wani abu na alkhairi fiye da yadda ka yi. Kana da halin yi, akwai buƙatar a yi, amma ba ka yi ba. Allah ya san cewa za ka iya sama da haka. Yin riko da Alƙur'ani mai girma da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam ba a fatar baka yake ba, ba a tufafi yake ba. Abin da ke cikin zuciya da kuma gaɓoɓinka su gaskata. Laysa al-imanu bit-tahalli wala bit-tamanni, walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ya ce shi wannan musulunci ba wai a fatar baka yake ko a riga ba, a'a, me ke cikin zuciyarka kuma me gaɓoɓinka suke aikatawa. Wannan shine abin dubawa, abin da ke cikin zuciya da abin da gaɓoɓi ke aikatawa. Wannan shine abin da Allah yake dubawa. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai duban gangan jikinmu, abin da yake dubawa shine zukatanmu da kuma ayyukanmu. Yin riko da Alkur'ani mai girma ba zai yiwu ba dole sai ta hanyar karanta shi. Karatun Ƙur'ani kuma umurni ne daga Allah, ba zaɓi ba ne. Wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwa alquran. Utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis salah. Karatun Alƙur'ani ba ganin dama ba ne sai in ka ga dama ka karanta. Umurni ne na Allah ka karanta shi. Muna bi? Daga Ramadan akwai wanda ya bada hutun karatun Ƙur'ani zuwa yau. Daga Ramadan wani ya yi hutu, sai bayan wasu lokaci zai sake koma Ƙur'ani, wani kuma sai baɗi in Allah ya kai mu a raye. Shi yasa akwai biki na musamman na haɓugo defte ko?
Woodi yande ɓe warata ɓe haɓɓa defte sam. To ɓe haɓɓi deftere, shikenan, sey mawri to Allah yaari en jam. Yotta wakkati feere to hitaande yalti, sey a tawa deftere tafsiru man waɗi mbulmbuldi, sey to ɓe fiɗɗi mbulmbuldi man, ɓe fiɗɗi, ɓe fiɗɗi, hitaande yalti fahin, shikenan, jotta en hotanan tafsiru. To ɓe haɓɓi nde bo ɓe waɗi do'a, inchallah, sey mawri. To modibbo sa'e waɗi bo, shikenan, sey khalifa. Wannan shine alaƙar mu da Qur'ani. Is seasonal, occasional, ceremonial to that extent. Wani lokacin karatun Ƙur'anin kansa kamar biki ne, buɗewa biki, rufewa biki, shikenan, sai kuma in mun haɗu next year. Ba wannan shine alaƙar mu da Ƙur'ani ba. Na farko mu karanta shi, umurni ne. To muna iya karantawa? Muna iya karantawa? Ai kamata mu musulmi, akwai, wato, akwai yardstick na deficiency a musulunci. Yanzu mun yarda cewa rashin turanci, rashin cin turanci da lissafi shine ɗalibi yana da deficiency. Ko? Duk inda ya buga, ai ba shi da turanci, ai ba shi da lissafi, ba shi da English, ba shi da mathematics. So yana da deficiency. Ko bai iya alifi be jimi deli ba, is qualified. Is qualified. To, kafin zuwan Nasara, menene deficiency? Menene in baka da shi kana da deficiency? Kafin zuwan Bature. Mun yadda mun gamsu da wannan. Wanda bai iya karatun Ƙur'ani ba, ba shi da deficiency da Allah? A matsayinmu na musulmi fa. Ai shine deficiency da ba ran da za ka yi making up, sai dai ran da aka ce ka iya karatun Ƙur'ani. A ce za ka iya karanta signboard, za ka iya karanta jarida, za ka iya karanta novel, za ka iya karanta wasiƙa, ba za ka iya karanta littafin Allah ba? What a deficiency. Alaƙanka da Ƙur'ani sai dai ka sayi ka ba da kyauta? Alaƙanka da Ƙur'ani sai dai ka gan shi a shelf? Ba ka iya ɗaukan Ƙur'ani ka karanta? Kuma kana ji is okay. Rayuwarka yana tafiya normal, ba wani abu. Ai ni tunani na mutumin da baya iya karanta Ƙur'ani ya yake ji? I always want to imagine how he feels. Wanda baya iya karatun Ƙur'ani ya yake jin rayuwarsa? Ina ji it's researchable. Ina ji wataƙila tun daga malamai a nan, da Allah a duba mana, a ɗan yi questionnaire haka, a je a dubi irin wanda baya iya karatun Ƙur'ani ya yake ji. Ina ji you can come up with something. Wataƙila Malam Amir, malaman Islamic Studies, ga Doctor, mi tammi ɗon ha agri ko? Survey. So we can make a survey. Wanda baya karatun Ƙur'ani ya yake ji? Ina ji kamar za mu fita da wani abu wanda zai taimaka mana. Fine. Ka gane cewa rashin karatun Ƙur'ani matsala ce a wurinka. Wani mataki ka ɗauka? Malam, ba kuna da ajin manya ba? Kuna da ajin manya ana karatu. Kana zuwa Agga Center ka koyi karatu? Ka fahimci matsalarka cewa kana da deficiency. As a Muslim, you are deficient in Islam. Me deficiency ka? You can't recite the book of your creator. You can't recite Quran. Enough deficiency in you. To, me measures ɗin da ka ɗauka? Ka yadda ka mutu ka samu Allah akan wannan? Bai kamata ba. Da kana cewa babu wurin karatu, ga Agga Center.
Ka zo kana son ka yi karatu, an ce ba zai yi ka yi karatu ba. Ga centers da yawa inda ake zuwa a koyi karatu. Ko sungullolin neman abinci, sungulla ya yi yawa ko? Akwai wanda ya taba gama sungullansa kafin ya mutu? Ba wanda ya taba gama sungullansa da mutuwar ta zo masa ya ce yanzu ya gama, ko kuma a jira shi sai ya karasa, babu shi. Duk wanda kaga ya mutu, to akwai abin da ya bari a baya. Shi yasa Allah ya yi gado for the heirs to take over. Su za su ci gaba da inda ka tsaye din, saboda rayuwa ba za ta tsaya ba. Ka yi iya naka ka tafi, sungulla ba za ta kare ba. In ka gama nan akwai magada za su ci gaba. Kar ka damu da abin da za ka bari a baya. A'a, magada za su, they will take over, za su ci gaba da rayuwar. Kar ka damu. Amma kai da kake abun tambaya, me kai? Hujjan neman abinci a wurin Allah ba hujja ba ce, ba hujja ba ce. Saboda arzikinka Allah ya riga ya gama hukunta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadis Abi Umama, ya ce nafatha ruhul qudus fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa tastawfiya rizqaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ala la yahmilanna ahadukum istibta'u rizq an yatlubahu bi ma'siyati Allah, ala fa innahu la yunalu ma 'inda Allah azza wa jal illa bi ta'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace nafatha ruhul qudus fi ruhi, Jibril ya wato gaya mun cewa babu rai da za ta mutu sai ta gama iya kwanakin da Allah ya ɗiba mata, kuma sai ta cinye arzikinta. Ran da ka ga mutum an ɗauke shi a makara, ka ce arzikin da Allah ya yi masa a duniya ya ƙare, shi yasa ya mutu. Inda sauran ruwa da zai sha ba zai mutu ba, sai ya sha ruwan. In ka ga mutum an ɗauke shi a makara, to ka ce arzikin da Allah ya iyakance masa a duniyan nan ya ci, ba zai ci da wani kuma ba. Don haka dole ya bari, ya bar wa magada sauran don su ci gaba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar neman abinci. Annabi ya ce la yahmilanna ahadukum istibta'ur rizq an yatlubahu bi ma'siyatillah. Kar jinkirin arzikinka, kar jinkirin zuwan arzikinka ya sa ka nemi arzikin ta hanyar da Allah ya haramta. Kar jinkirin zuwan arziki ya sa ka neme shi ta inda Allah ya haramta shi. Wani arzikinsa bai zuwa sai bayan ya tsufa, wani kam arzikinsa ba zai zo ba sai in ya mutu. Sanadin arzikin iyalinsa shine mutuwarsa. Idan ya mutu lokacin ne iyalansa za su yi arziki. Mutuwansa shine arzikin 'ya'yansa. Amma yana raye ba zai samu wannan arzikin ba, iyalansa ba za su samu wannan arzikin ba. Wataƙila wani zai ɗanyi tunani ta yaya za a yi. Wani zai mutu sai a biya diyansa ko? Diyan wa za a baiwa? Iyalansa. Misali, wannan crane ɗin da ya taɓa faɗuwa a Makka ana ɗawafi, crane daga sama ba ya subuto ana iska ya rufta akan inda ake ɗawafi ba, wasu suka ya zama sanadinsu? Ba gwamnatin Saudiya ta biya diyansu ba wajen riyal miliyan 1? 'Yan Najeriya akwai su a ciki?
In kai converting riyal miliyan guda times 100, kowane riyal ana canza naira 100 zuwa riyal miliyan guda sau 100. ‘Ya'yansa ne arzikin zai je musu ko? Shi ya zama mutuwarsa ta zama sanadin arzikin iyalansa. Zai yi arzikin amma ba zai ci ba. Wani arzikin sai ya tsufa arzikinsa zai zo. Ajmilu fi talab, ku kyautata hanyar nema, kar jinkirin arziki ya sa ka je ka nemi arzikin ta hanyar haram. Annabi ya ce wa inna Allah azza wa jal wa la yunalu ma inda Allah azza wa jal illa bi ta'ati. Ba a samun abin da ke hannun Allah sai ta hanyar yi wa Allah biyayya. Da yi wa Allah biyayya ake samun abin da ke wurinsa, ba ta hanyar sabonsa ba. Riko da Alkur'ani mai girma ba wai ni ahlus sunna bane a fatar baka. Me ke faruwa a shagonka? Me ke faruwa a ofishinka? Me ke faruwa a gidanka? Me ke faruwa tsakaninka da maƙocinka? Shin kana riƙo da Alƙur'ani da sunna? Ba barin gemu da ɗangale wando shine in kayi ka ci asuwaki shine ka gama sunna ba. A fewan, a wujjan, goɗɗo yaran, goɗɗo jeenan, amma ahlus sunna. Riko da Alƙur'ani mai girma ba shine afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd ba. A'a, udkhulu fi silmi kaffa. Wannan shine riko da Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ka riki wani ɓangare ka saki wani ɓangare ba. A'a, ka yi riko gaba ɗayansa. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl. Ya ku mutane, lallai Allah ya aiko muku da shiriya da haske. Wanda ya riko da shi, Allah zai shiryar da shi kuma zai shigar da shi aljanna maɗaukakiya. Sakamakon yin riko da Alƙur'ani mai girma shine samun aljannan Allah maɗaukakiya. Wanda ko yayi sakaci, yayi watsi da shi, faman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Duk ko wanda yayi watsi da riko da Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya tabbata yana cikin rayuwa mai kunci. Kuncin rayuwar ba wai ya shiga cikin prison ko kuma a'a ya zama talaka ba shi da kome shine kunci ba. Yana nan yana yawo a sama da ƙasa kamar tsuntsu, yana da kome ko ya fi ƙaruna, amma zuciyarsa babu daɗi, babu yalwa. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Wanda Allah ya so ya shirye shi zai yalwata zuciyarsa ga musulunci, wanda ko Allah ya so ya batar da shi zai kuntata zuciyarsa, zai ji kamar yana hawan sama. Gashi dai kana da kome, amma zuciyarka akwai kunci a ciki. Fi qulubihim marad, a cikin zuciyar akwai cuta. Ko da ka je likita ba zai ga cutar ba, saboda cuta ce ta rashin bin Allah. Mutum ya yi riko da Alƙur'anin nan zai ga shiriya a rayuwarsa. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, matuƙar kun bi wannan annabin to haƙiƙa za ku shirya. Don haka ‘yan uwa, riko da Alƙur'ani mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba danganta kai da wata ƙungiya ba ne. A'a, ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal, me ke cikin zuciya me gaɓoɓi ke aikatawa. Abun takaici, Kaga wani da za a ce maka Ahlus sunna ne, amma sai ka gan shi involved dumu-dumu akan abin da yake fraud ko akan abin da yake zamba cikin aminci ko kuma sama da faɗi da dukiyan al'umma. Amma duk inda ake karatun Ahlus sunna gashi, duk siffa ta Ahlus sunna gashi, amma ya gagara bin sunna a naira. A naira ba sunna ba bid'a. Wannan ba ƙaramar tawaya ba ce. Wannan kuma shine babban challenges ɗin da yake tattare da mu a yau. Tsoron talauci ya sa mutum sai ya ajiye Allah da manzonsa a gefe, ya je ya yi duk wata barna da zai yi. Kusan cewa wannan ba shi zai arziki ba. Duk abin da ka samu ta hanyar haram ba arziki ba ne, saboda Allah zai tambaye ka. Arzikinka shine abin da Allah ya baka, kuma ba zai tambaye ka akai ba. Amma duk abin da yake ka ɗauke shi ba ta hanyar halal ba, babu ran da za ka daina, sai in babu ran da za ka ƙoshi. Duk mai cin haram babu ran da zai ce yanzu ya ishe shi zai daina, babu shi. Sai dai in ya tsaya, sos ɗin ya yanke, shine kawai zai haƙura. Amma matuƙar akwai shi, matuƙar zai ci, to babu ran da zai ƙoshi. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman akhadhaha bihaqqiha burika lahu fiha, wa man akhadhaha bighairi haqqiha faka'annama huwa ja'i'un ya'kulu wa la yashba. Wanda ya ɗauki wannan dukiyar ta hanyar halal, to Allah zai sa masa albarka a ciki. Wanda ko ya ɗauke ta ta hanyar da bata dace ba, ta hanyar haram, shi ɗin nan zai kasance tankar manyunwaci ne da yake ci baya ƙoshi. Akwai ran da zai daina ci? Babu. Zai yi ta ci baya ƙoshi, ba zai daina kuma ba. Don haka ‘yan uwana, ina so in jawo hankulanmu cewa shu'umcin rashin riko da Alƙur'ani mai girma, illarsa ba mutum ɗaya za ta shafa ba, gaba ɗayan al'umma tana iya shafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma lam yahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Matuƙar shugabanni ba za su yi hukunci da littafin Allah ba, su riƙa komawa zuwa gare shi suna ɗaukan abin da ya yi hukunci da shi ba, matuƙar ba sa yin haka, sai Allah ya sanya masifar su tsakaninsu, masifa da bala'i. Mu ya mu muna ta cin, muna nan muna ta kai wa juna hari. Menene sanadinsa? Rashin hukunci da littafin Allah da kuma ɗaukar sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam a matsayin jagora. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Lallai waɗanda suke sabawa manzo sallallahu alaihi wasallam su ji tsoron fitina ta same su ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su a rayuwarsu. ‘Yan uwana, ba wai sai in kowa da kowa zai zo ya haɗu ya ce mu yi hukunci da Ƙur'ani shine lokacin za a yi hukuncin. Kai a karan kanka, kai da iyalinka, a gidanka ana bin umarnin Allah da manzonsa? Iyalanka suna suturar musulunci? Ka tambayi kanka, shin iyalinka tana yin sutura na musulunci ko ba ta yi? Kai ‘ya'yanka kana ƙoƙarin ka tadar da su, kai musu tarbiya irin tarbiyyar musulunci? Abinda ‘ya'yanka suke gani, minti 5 ya rage, abinda yara suke kallo a talabijin da ka saya musu, abinda Allah da manzonsa yake so ne? Kana tashin su sallah a weekends, ran da ba makaranta, kana tashin su su yi sallan asuba? Idan kana cewa yara su je su kwanta, ku je ku yi bacci da wuri, me yasa?
Saboda gobe akwai makaranta ko? That is the notion. Muna building yara, muna grooming ɗinsu akan materialism. Ku je ku kwanta da wuri don gobe akwai makaranta. To in ba makaranta gobe fa, ba za ka ce su kwanta da wuri ba. Yara sukan yi hira a gaban talabijin har 11, har 12 wani lokaci. Wani lokaci iyaye ma sukan shiga bacci su bar yara a ƙarƙashin talabijin saboda gobe ba makaranta, don haka babu tashin sallah da wuri. A cewa yara ku je ku shiga da wuri don ku samu ku tashi sallar asuba. Wannan shine tarbiyya. Ka sadar da kwanciyarsu da ibada. Ko ba makaranta akwai sallah. Ku kwanta da wuri don mu samu mu tashi da dare mu yi nafila. Wannan shine sada yaro da ibada. Akwai yara suna koyon azkar a gida, suna koyon addu'o'i. Addu'o'i you can do without them. Ba zai yi ka yi rayuwanka ba addu'a ba. Shi yasa in baka koyi na sunnan ba, dole ka nemi supplement, ka nemi substitute, alternative. A je a baka wasu abubuwa. A lara goɗɗo to juuli fuɗɗa tamtamaji, ɓamta hondu haa dow, sappa les, holla wayla, fombina, fuuna, hirna, nden waɗa ni, taara hoore maako. Ko o yiɗi? Me yake so? Tsari. Ko? Allah ya tsare shi ta sama, ta ƙasa, dama, hagu, gabar, yamma. Ko ba haka ba? To ɗume on ɓe taarata ɗo? Bari in gaya muku abin da ake yi. Subhanallah. Wato duk abin da yake ba sunna ba, sai kaga akwai ɓata a ciki. Sai mutum ya rubuta Muhammadu, sai ya riƙe delin, sai ya tsaga biyu, ya kewaye shi. Muhammadu shi zai kiyaye shi. Annabi Muhammadu shi ne zai bashi protection. Muhammadu, sai ya raba delin biyu, sai ya riƙe, sai ya zagaya da shi. Annabi shi ne zai kare ka? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Annabin kansa, Allah ya ce ka gaya musu, ni ban iya, ban tare wa kaina, ban iya jawo wa kaina amfani ko na tumɓuke wa kaina sharri sai abin da Allah ya so. Wannan abin da ake yi sama, ƙasa, kudu, arewa, gabar, yamman nan, babu shi a sunna ne? Akwai shi. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ughtala min tahti. Sunna ta karantar da mu ko ba ta karantar? Ta karantar da mu. Amma da mutum bai iya ba, kuma dole rai ɗin nan tana buƙatar wasu tsari da addu'o'i, dole mutum ya je ya nemi wasu abubuwa don ya yi filling gap ɗin, because it's a gap. Duk abin da ba sunna ba ne, to ka bar gap. Don haka ‘yan uwana, mu da iyalanmu da ‘ya'yanmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun alaƙanta su da sunna, mun tarbiyyantar da su bisa Ƙur'ani da mai girma da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi rayuwar nan fululu ne. Ka fita ka je ka nemi abincinka da rana, don Allah ka yi sparing 1 hour or so, ka je ka nemi ilimin da zai sanar da kai da Allah. Wannan shine gatanka. Girman rayuwar ba manyan suna ba ne. Wannan portfolio na gaba ɗaya, farkon abin da za a fara mantawa da shi shine sunanka. Farkon abin da za a fara mantawa da shi in mutum ya rasu shine sunanka. Ba za a ce a kawo Alhaji Audu ba, a'a, a kawo gawa. Gawan ina gawar take? Ba za a ce a kawo doctor, a kawo professor, a kawo alhaji ba. Kun taɓa ji ana kiran gawa alhaji ko prof? Babu. Ko doctor? Babu. Inɗe ɗo fuu majji. Be vurtugo yonki nonnon inɗe ɗo fuu dillata.
Zai shafe duk wannan sunan mutum gawa. Gawan nan kuma lokacin da kake wannan status din, ba abin da zai amfane ka sai irin halattan irin waɗannan majalisin. Wallahi ko kana da wasu matsaloli, in kana zuwa cycles irin wannan, wallahi za ka fita masallacin za ka ji gaba ɗaya they are like shock absorber ne. Zuwa wurin karatu, mala'iku suna zuwa su kewaye inda ake karatu, suna ce Allah ya yi muku rahama, Allah ya gafarta muku, Allah ya yi muku rahama, Allah ya gafarta muku. Wannan ne yake sa za ka fita ka ji zuciyarka ta yi wasai. Rahamar Allah da mala'iku suke kewa suke roƙa maka da neman gafara. To haka ma in 'ya'yanmu suka je karatu, muna tura su su je karatun Qur'ani. Majtama'a qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasun illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda. Ka duba in 'ya'yanka ne ka tura su karatun Qur'ani, mala'iku za su zo su kewaye inda 'ya'yanka nan suke. Kwanciyar hankali zai sami yaran nan, nutsuwa za ta same su. Ghashiyatuhum rahma, rahama za ta sauka akan yaran nan, mala'iku za su kewaye su, Allah zai riƙa ambaton 'ya'yanka. Don Allah wani girmamawa ne yafi wannan? Shi yasa yaran da suke zuwa karatun Qur'ani da halaka a nitse yadda shari'a ta ce, da wuya ka samu mai shan ƙwaya a ciki, da wuya ka samu mai bijirewa iyaye, mai kwanan waje, babu su. Saboda rahamar da suke riƙa samu na mala'iku suna tare da su a kullum lokacin wurin karatu. Ku samar wa 'ya'yanku wurin karatu, ku koya musu addini, ku nuna musu Allah, ku nuna musu duniyan nan tana da iyaka, ku nuna musu Allah shine gatansu ba ku ba, saboda ran da babu kai kar su manta akwai Allah. Muna sa musu wannan tauhidi. Ina roƙon Allah Maɗaukaki sarki ya sanya albarka a rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin iyalanmu. Ubangiji Allah Maɗaukaki sarki ya kyautata mana imaninmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu zauna lafiya a cikin ƙasashenmu, Allah ya kare mu ya kiyaye mu. Shugabanninmu Allah ya musu jagoranci, Allah ya ba su mashawarta na gari. Matsaloli da rigingimu da muke fuskanta a ƙasar nan, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Waɗanda suke bayan waɗannan rigingimu, in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne kuma Ubangiji Allah ya sa katanga a tsakaninmu da su. Allah ya mana rahama, Allah ya samu ya haɗa mu a cikin gidan aljanna. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya rahamce su, ya tara mu da su gaba ɗaya a cikin aljanna madaukakiya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, su'al. Bismillah. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Wani ya ce a nan da fatan alkhairi, ga tambayoyi na kamar haka. Menene halaccin ƙungiya a musulunci? Kungiya ya halatta, kungiyanci ne ya haramta. Kungiya babu laifi. A yi association saboda welfare ma'aikata, association saboda ɗalibai da suke karatu, ko ɗalibai da suke hidiman ƙasa musulmi, ko ƙungiya ta likitoci musulmi, ko ta lauyoyi musulmi, ƙungiyar limamai, ƙungiyar masu wa'azi. Wannan saboda su ya zama they are guided, akwai policy da zai riƙa, akwai kuma abun nan dokoki da za su kare haƙƙinsu kuma su nemi haƙƙinsu. Wannan babu laifi. Ƙungiyanci shine Allah ya hana. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kowace ƙungiya tana alfahari da ƙungiyanta, in ba mu ba sai babu. A'a, wannan ƙungiyanci ne, ko na addini ne, in dai ƙungiyanci ne haramun ne. Misali, in baka tare da mu to Kai you are an opposite party. No, wannan babu shi. Amma mu yi ƙungiya saboda mu taimaki kawunanmu, ƙungiyan mata, ƙungiyan samari, wannan ya halatta, babu laifi. Ai ko zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam akwai nuqaba, akwai kaman prefects, mana akan kowane platoon ya karkasa su platoon platoon, ko kuma a'a, suna nan kabila kabila, kowace kabila da nata representative din, kowace kabila da nata representative din, and it's accepted. Ko a cikin Laraba yanzu haka suna da wani abu da suke kiransa sheikhul kabila, ma'ana shugaban kabilar, shugaban kowace kabila tana da shugabanta. Wani lokaci gwamnati za ta yi abin nan, za ta haɗa shugabannin kabilu akan wani abu da ƙasa take so. Through them ya fi ka haɗa security forces sau dubu, saboda shugaban su nan in ya je magana guda ɗaya zai ce, "To, kar ku samu kunya a ƙasa, kar ku kunyatar da mu a ƙasa, kar mu zama daban a cikin jama'a." Sai kowa yana jin tsoron kar ya kunyatar da kabilarsa, and that is enough. So it's permitted, ya halatta ƙungiya, ya halatta mace yar boko, matan aure, ta yi mu'amala da colleague ɗinta a office. What type of mu'amala is vague. Mu'amala wannan ko ba yar boko ba, ko mahaddaciyar Qur'ani ce, akwai mu'amala. Mata sahabbai ba suna zuwa abin nan wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ba su tambaye shi, shi ma yakan je wurin su ya musu wa'azi, bal ma wani lokaci suka ce ya sa musu karatu. A cikin matan sahabbai ba suna zuwa jihadi ba, suna nursing din abin nan casualties waɗanda suka ji ciwo a jihadi, suna taimaka musu. Akwai mu'amala. Akwai mata suna saye da sayarwa. Khadija ba 'yar kasuwa ba ce? Ya halatta mace ta yi mu'amala in ta kama, mu'amala in ta kama inda buƙata, amma ya zama decent mu'amala. Decent ma'ana mu'amalar da babu shubuha. Me in magana za ta yi, ta yi innocent magana, maganan da babu karya murya, magana da babu karya murya, kamar yadda Allah ya ce, "Wa qulna qawlan ma'rufan." Ku faɗi magana kawai, ku yi magana kai tsaye, kar mace tana kakkarya murya da colleague ɗinta, kamar abin da wasu mata suke yi. Za ka gani fashion ɗinta da abin nan ƙarƙashin akwatinta gaba ɗaya, sai in za ta tafi ofis. Tana dawowa za ta yi packing ɗinsu, ta sa su a cikin wardrobe, ta ɗauki kayan gida ta sa, shikenan ta shiga kicin. Mijinta in shi ma in ya dawo ya ganta a cikin mufti na kicin. Gobe kafin ya ganta a tsafta, da zarar ya ga tana shiryawa, dama za ta bar gida ne. Ya zama oganta shine mai ganin tsaftanta. Mu'amalar da marairaicewa take wa oganta, mijinta baya samun ladabi. Wannan shine inda rauni wasu matan suke da rauni. Amma inda za ta je ta aiwatar da aikinta, lokacin tashi shikenan, abin da yake wajibi ta yi, in akwai buƙata ta yi magana da wani, ta je ta yi magana kai tsaye, tana cikin sutura ta musulunci. Wannan babu ba hana ba. Lalla mun fahimta ko? Me hukuncin mace mai leƙe ba tare da umarnin mijinta ba, cewa take yi ita ba 'yar prison ba ce da za ta zauna a cikin gidan? Abinda na fahimta nan shine, from all indications, kai baka zaman gida. Wannan shi yasa matarka take leƙe. Inda kana zaman gida ka ɗebe mata kewa, ba ta ga abin da za ta leƙa a waje ba. Kai ne abin leƙanta, kai ne madubinta inda kana zaman gida. Wannan matsalar da malam Bahaushe, sorry, ba wai ina nufin Bahaushe mai harshen Hausa ba. In ka ce malam Bahaushe is a general name given to ɗan arewa, wai jayo a Kanuri, Banufe, kowanne iri. Bahaushen mutum shine zaman gida ba nashi ba ne, waje shine na namiji ko? Wannan shine tarbiyyar da muka tashi a ciki. Namiji baya zaman gida. Wa ya ce? Ai zaman titi ba na namiji ba ne. Ko kana wurin neman abinci ko kana cikin iyalinka, kana da wani wuri na biyu? Titi ba wurin zaman ka ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi discouraging zama akan titi. Annabi ya ce, "Iyyakum wal julusa fi turuqat." Na hane ku da zama a majalisa.
Most of our majalisa kuma ai akan tituna ne. Mu ga duk wanda ya wuce mu yi commenting a kansa. Mota ce, mutum ne, namiji ne, mace ce, akuya ce, kowa sai mun yi commenting. Annabi ya ce iyyakum wal julusa fi turuqat. I warn you, ku kiyayi zama akan hanya. Suka ce wallahi malana min majalisina buddun ya Rasulullah na tahaddathu fiha. Suka ce wallahi ya annabi, mu ba za mu iya bari ba, mun saba, nan ne inda muke dan rage rana. Resistance. Na'am, annabi ya ce idza kana labud, in ya zama dole sai kun zauna, to fa a'tu tariqa haqqaha. In dole sai kun zauna, to ku baiwa hanya kuma haƙƙinsa. Suka ce wa ma haqquha ya Rasulullah? Me haƙƙin zama a hanya kuma? Annabi ya ce raddu salam wa ghaddu basar wa kaffu al-adha wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Abubuwa biyar. Wace majalisa ce take yi? In ka ce a yi abubuwa guda biyar ɗin nan, majalisar za ta watse. Menene? Annabi ya ce na farko mai da sallama. In aka zo aka muku salamu alaikum, ba kowa ba ne yake mai da sallama in ana majalisa. Bal wani lokacin ma in kai mai yawan sallama ne, kana zuwa ga mai yawan sallaman nan, wallahi yana zuwa zai dami mutane da sallama sallama. Yi ƙwarai da gaske. Ko daga kana zuwa ce ga wannan Ustaz mai yawan sallaman nan yana zuwa, to a ni kan bari in tashi, sai ga wani ya tashi ya tafi, ba son yin sallama. Raddu salam, in aka muku sallama ko amsa. Wa ghaddul basar, rintsa ido, lower your gaze. Kar ka sake idon ka riƙa kallon hanya, idon ka yana ƙasa. To dama ka zauna majalisan don ka kalli abin da ke wuce ne, ko don idon ka ya kalli ƙasa? Ghaddul basar, rintsa ido. Wa kafful adha, kar ku cutar da wani, kar ku cutar da wani da harshenku ko da hannunku. Kafful adha, hana cutarwa, banda cutar da mutum ko da harshe ko da hannu. Wal amru bil ma'ruf, da yin umarni da mai kyau. Lokacin sallah ya to jama'a mu tsaye da hira, lokacin sallah yayi mu tashi mu yi sallah. A ga wancan kai alama ya galabaita, da Allah mu je mu taimaka masa mana. A gidan wane fa wallahi yau na ji cewa akwai matsala, to kafin mu tashi a nan mu dan hada masa wani abu mana. Amru bil ma'ruf, mu yi umarni da mai kyau. Wan nahyu anil munkar, kuma mu yi hani da munana. Za a shiga cikin haƙƙin mutum, a kai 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 da Allah Alhaji kar mu shiga ba wannan ba ruwan mu, wannan ba ruwan mu, mu kawo wani chapter daban. Kai malam komai aka kawo sai ka ce haram. Matsalar ka kenan in ka zo majalisa kullum ba a son zuwanka. In za mu iya kiyaye abubuwan nan guda biyar, to mu zauna majalisa. Amma matuƙar ba za mu iya ba, to wallahi gidanmu shine alkhairi. I discourage namiji a ce bayan an gama office, an gama aikin office, sai ga alara ɓeddi yeso. Maimakon waɗa ni ko waɗa Yola ko waɗa Jimeta, sai a lara waɗa ni o nangi malkohi. Sai mo ya je ya karasa dare a can, wata ya sake dawowa. Wannan kuma galibi watakila gida ba daɗi, watakila matar bata shirya masa gidan da zai dawo ya ji yana sha'awan gidan ya dawo ya zauna ba. Wannan yana ɗaya daga cikin illolin wanda shi ma ya kamata a ce inda ya kamata a ja kunnuwan mazan, haka ma su matan su ma a ja kunnuwansu. Sa'annan na biyu, kamata yi kai miji kai za ka ɗebe wa iyalinka kewa, shine amfanin ka dawo gida. Sa'annan na uku, dawowanka gida zai taimaka ka ga halin da 'ya'yanka suke ciki, me suka wuni, ya makarantarsu ya kasance, me suka ji a wurin malami. In kana zama da yara bayan sun dawo makaranta, wallahi za ka ji bayanai da yawa. Wani abun kuskure ne malami ya faɗa musu, ko kuma kuskure suka ji malamin ya faɗi daidai amma yaro ya ji kuskure. Shi yasa in ka zauna ka ja hira da yaro, yau me aka yi a makaranta, me malam ya ce da sauransu, za ka ji wani abun, ko kuma ka ji suna ko ƙoƙarin tarnishing image na malami, sai ka kwaɓe shi, a ba haka ba, ya za ka ce malami haka, bai yi ba ai, malaminka ne, ka in bai in yayi kuskure ma ka yi masa addu'a.
Wannan shine tarbiyyar da zaka riƙa wa yaro. Ya in yaro ya kira malaminsa da wani suna, ka ce a'a, wannan malamin ka ne, bai kamata ka kira shi da wannan suna ba. Malam ya ce kaza kaza, wataƙila ba ku ji ba fa, amma daidai ɗinsa kaza ne. Wataƙila malam ya faɗi daidai, ku kuma ba kuka ji ba daidai ba, sai ka gyara wa yaro. In ma da matsala a makarantar, in kana zama da yara a gida za ka riƙa ji. Don haka zama da yaran nan yana da muhimmanci. Wallahi galibin abin da kuke gani na shila, ƙwaya, meme, yaran nan ba daga gida suka fito ba? Sun samu tarbiyyar da ta dace? Wa zai ba su tarbiyyar? Iyaye ne. Muna zaman gida mu ba su tarbiyyar? Ba makaranta mai tsada shine zai sa yaro ya tarbiyya ba. Zamantakewa, wannan parental care ɗin shine yake cusa ɗabi'u da tarbiyya. Yanzu in kun lura, akwai gap mai faɗi tsakaninmu da generation na yanzu. A da muna tare da manya, ana tatsuniya, ana labari, ana cin abinci tare da manya da sauransu. Yanzu kuma wannan gap is widening, kullum yana ƙara buɗuwa. Iyaye suna cikin sungulla kullum, yara su ma suna discovering sabbin abubuwa kullum. So mu yi ƙoƙari mu yi bridging wannan gap ɗin ta hanyar dawowa gida. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora, Allah ya albarkace mu, ya albarkaci iyalanmu, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Insha Allah kuma gobe ma za a ci gaba da wannan lecture din a wannan center din mai albarka. Sannan ɗalibai sun san cewa mun riga da mun dawo makaranta. Daga yau an dawo makaranta, za a ci gaba da karatu kowane section gaba ɗaya in Allah yarda. So Allah ya mana jagora. Ganin cewa lokaci yayi, za mu tsaya nan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.